Ji labarin ofis ɗin kare 'yancin ɗan adam ne, Human Right ake nufi kenan da Turanci.
Me ya faru? Me yasa kika zo?
Abin da ya faru, saboda na ga in na kai kotu ko na kai police station ba za a tsaya a duba abin da ya kamata a yi min ba, shi yasa na kawo wannan ƙungiya ta kare 'yancin ɗan adam.
Akwai wanda ya maki wani abu ne ko kuma ya faru da kiya?
Akwai wanda na yarda da shi saboda addinin shi da natsuwan shi domin ya aure ni. Muka yi hulɗa ta aure da shi har wajen shi wata 15 da shi muna tare da shi. Zan ni na biya sadaki, ni ne ma kaina sutura, ni ne mishi komai, na ce ban san komai nashi domin ina son shi ne domin in raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ƙarshe sai da muka zo muka yi test, muka yi komai, saura kwana 5 a ɗaura mana aure da shi, saboda ina cikin wani pressure. Sai ya zo na ga cewa lallai zai iya kwantar min da hankali, na yadda da shi. Daga ƙarshe sai da ya rage kwana 5 ya ce ba zai aure ni ba saboda wasu hujjoji. Umara ta tambaye shi wani hujja ne, ya ce hujja tsakanin shi na ce mishi aure biyu na yi, kuma daga ƙarshe ba aure biyu na yi ba, na ce mishi na yi soyayya da wani. Sai na ce to soyayya ba ita ba ne wannan, akwai wani manufa da ka zo da shi, manufanka matarka ta hana ka aure, sannan kuma bayan haka akwai alamu na yaudara a cikin wannan lamarin. Daga ƙarshe har na samu damuwar rayuwa, na ga ba mafita in ba na kawo Human Right ba ya gane cewa lallai wannan kuskure ne, saboda yana da 'ya'ya kuma ya haifa. To ni yanzu shawaran da nake ba mata, duk mutumin da kaga ya zo neman ka, kai ka dinga addu'a cewa Allah zaɓa maka mafi alkhairi, saboda fuska da kamala da ibadar shi ba ita ba ne za ta nuna maka cewa mutumin kirki ne. Sai dai in kun zauna da shi, kun kulla alaƙa da shi ta zaman aure, sannan a nan ne za ka fahimci cewa mutumin kirki ne. To ni kafin in yi auren gashi na ga ba mutumin kirki ba ne, ya zama mun mutumin banza. To saboda haka abin da nake roƙon mata dan
Kahin mu kai can da a rayuwarki kin taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure.
A aure guda ko ko?
Aure na biyu na yi.
To su ko in ce kin ce ke kin ka biya sadaki. Shin a ke kin ka bashi kuɗin ya biya ko kuma yaya?
Ni na bashi kuɗin domin ya biya sadakin, ya kuma ansa domin ya biya sadakin. Ana gobe za a kai sadakin, sai ya ce a'a, a dakata kada a kai sadakin nan, saboda matar shi ta bijiro mai da kai ya aure. Shi ne ya ce a dakata, sai ya laƙe da cewa na ba shi labari na yi soyayya da wani. Sadakin da ba a kai kenan ba ya aje a hannun shi, shi bai bani ba, shi bai ce komai ba, akwai lalurori duk da na mai. Shi yasa na kawo wannan ƙungiyar mai taimakon 'yancin ɗan adam.
Kamar da mi da mi kin ka taɓa yi mai?
Abin da na taɓa mai na rayuwa, na ba shi ₦30,000 ya dawo da matar shi ta aure. Sannan kuma na ba shi ₦50,000 ya biya sadaki. Na sai mai waya, na sai mai wasu abubuwa na rayuwa, sannan a ko da yaushe ɗawainiyan shi na abincin shi nikan yi mai, a kullum zan iya mai girkin ₦2,000 a rayuwa in ba shi har tsawon wata 15.
A shi sana'ar me yake?
Yana sana'a ne ta tuƙi.
Ok, to ke kuma sana'ar me kike yi?
Ni ina sana'a ne na safaran zannuwa.
Ok, ke ƴar kasuwa ce ko? To shi ɗan asalin garin ku ne ko ko zuwa ya kai?
Shi ba ɗan asalin garinmu ba ne, yana zuwa ya yi lodi ne a Neja ya koma.
To idan ƙila ke ba ki ganin cewa ƙila kamar ita matar tashi ce ya ta hana shi auren ki, ko dai shi kina ganin ra'ayi ne dai?
Ai ra'ayi na zamantakewan aure, duk wani ɗa namiji da ba so yake zama mazinaci a waje ba, yana da kyau shi wannan ɗa namijin a ce yau matan shi tana ƙarƙashin ƙafan duga-dugin shi ne, domin shi ya ajiye ta, shi kuma yake da umarni da ita. Har idan yana tsoron ta kai yayi aure, to ina ganin in dai yana tsoron ta to baya neman mata aljanna kenan. Saboda duk namijin da yake tsoron matan shi, ina tunanin cewa yana tsoron ya faɗa mata wasu abubuwa da za ta yi wanda ya saɓa ma addinin Musulunci, sannan kuma ba zama ne suke yi na aure ba. Saboda shi zama na aure, ita dai mace ba ta da hanyar da ya fiye mata wanda za ta samu aljanna.
In ba a ƙarƙashin ƙafafun mijinta ba. To yin hana shi ya auren nan yana iya zuwa ya nemi wasu matan banza a waje. To domin kaga ya saba ma addinin Musulunci, kai kuma kayi gudun matarka kan ranta ya ɓaci. To daga nan kaga ita matanka ba ka neman mata shari'a, ya zama kai ne macen, ita ne namijin, ba ta under control ɗinka kenan.
Tun da kin ce yana da addini, ba ki ganin kila bayan kusan kwanuka shi abin da ya tunani, tun da kina kasuwanci, kina hita kiwo kasuwanci, kamar ba za ki iya biyan umarni 100% ba tare da zanna ki zama aure, tun da idanu su wai ko in ce kuɗin idanunki sun buɗe da kuɗi, ba za ki zauna ba, shi yasa ya ce to bari ya fasa auren?
Ai duk mutumin da ya tsawancin wata 18 da kai har bai fahimci wannan ba, ya yi tunanin cewa zai iya auren ka, ai to duk auren da za ka ɗora shi, ka ɗora shi a kan turban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya auri Nana Fatima a matsayinta tana yana mata kiwo.
Nana Khadija.
Nana Khadija a mazauninta yana mata kiwo, kuma tana huɗɗoɗi na sana'a, kuma tafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuɗi da shekaru duka, kuma ya yadda. To duk wani saɓanin abin da zai zo bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
To yanzu ga ki kin zo a wannan ita hukuma, me kike fata su maki?
Wannan hukuma ina fatan adala ce. Duk mutumin da aka ce yau ya zauna zaman ba gwamnati ke biyan shi ba, ba wani ma'aikata aka ɗauke shi aiki ba, yana zaune ne domin shi ya kare incin ɗan adam. Kaga ko dama ita rayuwa ba an yi ta bane abu kaɗai guda ɗaya zai saka ka aljanna. Zaka taimaki rayuwar wannan, zaka ba wannan shawara a lokacin da yake cikin damuwa, zaka ba wannan shawara a lokacin da ya kauce ma addini. To ita wannan ƙungiyar tana amfani da addinin Musulunci ne, kuma abin da ya kawo mu duniya domin saƙo ne ga Allah wanda ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kuma duk malamin da zai zauna ya karanci addini, saƙo ne gare shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana karanta cewa abu umarnin Allah, kuma in aka gan shi a rubuce babu dama a ce za a kashe wannan umarnin, saboda Allah ne ya bada saƙo. In ka bi, ya zama maka maslaha a rayuwarka har lahira. Idan baka bi kuma, ka samu hallaka a ƙarshen rayuwarka da farkonta.
Ma'ajin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wadda ke Kambar Plaza a Kano. Muna baƙin ciki da takaici a ce matsayinmu na mata ana cin maza na cin zarafinmu yadda sun ga dama. In an kawo case 10 gurin ga na mata ne, bakwai na mata ne, uku ne za ka ga ba na mata ba ne. Maza na cin zarafin mata, maza na cin zarafin mata yadda yadda ba ka zato. Muna baƙin ciki. Kuma insha Allah duk inda haƙƙin ta ya kai sai mun anso mata. Wa gari wa Kaduna ta taso ta zo. Wa gari wa Neja ta taso ta zo Zamfara dan ɗai a an san mata 'yancin ta, mu mutuncin kanta, dan muna da adalci wanda ofis muna an san mu duk wani mai haƙƙi da ke. An kira ga mata duk soyayya da za su yi ta sai su sai. Saboda mata mazan ba soyayya Allah da Annabi suka ma mata ba, suna soyayya ne kawai don biyan buƙatar kansu. Wani yana soyayya da ke ne in ya ga kina da hali ya ci kuɗin ki, wani kuma na soyayya da ke ne don ya ɓata maka rayuwa. Iyakar abin da maza ke so ga mata ke. Ina son don Allah mu mata, matsayin mu na mata masu hankali, kuma yadda aka ce mu ne uwayen al'umma. In mun gyaru duka al'umma sun gyaru, kuma mun lalace gaba ɗaya al'umma ta lalace. Ina so mu yi nazari mu gano masu son mu da gaskiya, mu gano kuma wanda ba su son mu da gaskiya. Shi ne kiran da zan yi ga mu mata kenan.
A hukumance wani mataki ya kamata kina ga
Yanci wani mataki ne kuna ta ɗauka wannan bawan Allah?
Gaskiya za mu ɗauki mataki mai ƙwari game da wagga baiwar Allah. Saboda da lauyoyinmu da ma'aikatanmu gaba ɗaya, insha Allah za mu gama an san mata 'yancin kanta, matsayinta na wadda ta taso wa gari wa gari ta zo wurin mu don mu an san mata 'yancin kanta. Daga Neja ta zo don ɗin mu an san mata 'yancin. Dan ɗan Zamfara ne ya ci amana. Shi yasa ta zo kuma tana kallon bibiyar komai da muka yi. To ka ku ga dan insha Allah dalilin haka nan ne za mu tsaya mu an san mata 'yancin kanta.
A mutane da dama na son su zo wannan ita ƙungiya ta ku. Waya Allah su kawo koken ku ido da ido ko kuma su kira ku ta lamba waya domin su je ina mazaunin ku yake. Ga mai son ya zo ofishin ku, ina ofishin ku yake na dindindin, kuma mece ce lambar ku domin tuntuɓa daga nesa?
Ofis ɗinmu na nan Kambar Plaza, Kaduna.
Gurin Jari Bola. Gaban Jari Bola ne.
A lamba waya?
Lamba wayar mu 081 32 49 47 55.